قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ɗora kan karatunmu na Aljami'u Sahihu na Imam Bukhari, wanda muna cikin kitabun saumi. Za mu tashi cikin wani babi ne?
باب الحائر تترك الصوم والصلاة.
Yawa, to shi yake babi kenan, alha'idu, macen da take cikin haida, take cikin al'ada, to za ta bar azumi kuma za ta bar yin sallah.
وقال أبو الزناد: إن السنن ووجوه الحق لتاتي كثيرا على خلاف الرأي.
Na'am. Ala To Abu Zinadi shine Abdullahi bin Zakawana.
نعم.
Yake cewa inna sunana, wato jam'i na sunna kenan, su sunnoni, irin abubuwan da shari'a ta zo da su, ta sunnanta su, da wahutu haƙƙi, da kuma al'amura na shari'a da yawa suna zuwa ala khilafin ra'ayi, a saɓanin hankali da ƙiyasi. Da yawa abubuwa na shari'a suna zuwa, amma sai zamo ya saba da hankalinka kai ɗan adam, ya saba da irin ma'aunanka. Yawwa, wani abin zai zo, shari'a za ta zo da shi, amma gaira maƙulin ma'ana, ma'anarsa gabaki ɗaya ba za ka iya fahimtarsa ba. Yanzu ala taƙadiri, yanzu misali, idan mutum zai yi sallah, abinda shari'a ta yi umarta, ya je ya wanke gabansa, ya wanke gabansa in yana cikin halin janaba, hadasi ne ko habasi ne, ka tsaftace wannan ka abin nan, duk wannan hankalinka zai zo akwai tsafta a ciki. To amma sai aka ce misali ga janaba ta kama ka, shikenan ka rasa ruwa, sai aka je ka samu ruwa, ka samu ƙasa, ka taɓa, ka shafa a fuska, ka shafa hannayenka. Wannan ba za ka iya hankalto me da kawai haka shari'a ta abin nan. Kamar yanzu a babin da yake ciki, mai al'ada an ce ta bar azumi, ta bar sallah, dukkanin wayannan al'amurka ne wanda shari'a ta ɗorawa, wajibi ne, kowanne fardu ainin ne. To amma sai aka ce idan ta tashi sallah ba sai ta rama ba, ta rama azumi. Za ka iya gano to me yasa ba za ta rama azumi ba? Afwan, me yasa ba za ta rama sallah ba? Ai sallah ƙarfin ta bai tace fa na biyu a cikin arkanin Islami. A haka sharu ya zo da shi, kawai ka bi. To mu je.
نعم. فما يجد المسلمون بدا من اتباعها.
Min zalika.
نعم. من ذلك أن الحائر تقضي الصيام ولا تقضي الصلاة.
Yace su wato al'umman musulmi, ya ce ba su da wata mabauɗa daga wannan in babinta ba. Abinda shari'a ta zo ta yi umarni, baka da wata makawa, kawai ka bi wannan abu, abinda sharu ya zo ma da shi. Ka gane baka gane ba, ga abin da shugaba ya ce, sharu ya ce nan layin za abu, kawai bi. Kai matsayin makaho ne, baka sani ba, shi shi kadai ne ya sani, sallallahu alaihi wasallama. Shine ya ce annal ha'ida, cewa ita mai haila za ta rama azumi amma ba za ta rama sallah ba.
حدثنا ابن أبي مريم حدثنا محمد بن جعفر قال
Shi yasa wannan ta wannan zaka fahimci irin gwadabe na manya, wato abinda baka fahimta ba ka a juyar da shi zuwa Allah da ma'aikinsa. Na'am, muje.
قال حدثني زيد عن إياد عن أبي سعيد رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أليس إذا حاضت لم تصلي ولم تصم فذلك نقصان دينها؟
Walam Yace wannan hadisin Ibnu Abi Maryama kenan, shine Sa'idu, ya daga shi zuwa ga Abu Sa'id al-Khudri, yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce yanzu mace idan tana al'ada, yanzu ai ba ta yin sallah kuma ba ta yin azumi. Yace fa zalika nusanu diniha, wannan ko tawaya ne a cikin addininta. Wannan ya kawo shi a wani dogon hadisi da muka yi shi a baya, wanda Imam Bukhari yana so ya nuna ma a nan wajen, wato a nan cewa ita mai al'ada za ta rama azumi ba za ta rama sallah ba, gashi duk ba ta yi su ba. Na'am.
نعم.
A lokacin da take cikin uzurin nata.
نعم. باب من مات وعليه صوم.
Yace wannan kuma babi ne hukuncin wanda ya mutu wa alaihi saumun, alhalin akwai azumi a kansa, akwai wani azumi da na ramuwa da yake kansa, kuma sai gashi ya mutu.
وقال الحسن.
Na'am, Hassan al-Basri ya ce,
إن سام عنه 30 رجلا يوما واحدا جاز.
To Malam Hassan al-Basri yake cewa, babban tabi'in nan, wato kamar yadda ya zo a wajen aka tambaye shi game da mutumin da ya mutu akwai azumi a kansa na wata guda. Hassan al-Basri ya ce idan aka samu mutum 30 suka yi masa azumi a rana ɗaya, Hassan al-Basri ya ce zaza, ya halatta. Ya mutu ana bin sa azumi na wata guda, aka samu mutum 30 kowa sai yi masa azumin ɗaya ɗaya a rana ɗaya, ce zaza. A matafiyar Hassan al-Basri.
نعم.
Je.
حدثنا محمد بن خالد حدثنا محمد بن موسى بن أعين حدثنا أبي عن عمرو بن الحارث عن عبيد الله بن أبي جعفر أن محمد بن جعفر حدثه عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من مات وعليه صيام صام عنه وليه.
Wannan hadisin Muhammad bin Khalid kenan, shehun Bukhari, ya ɗaga shi zuwa ga Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wanda Urwatu ya karɓa daga gare ta. Take cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya mutu alhalin akwai azumi a kansa, ana bin sa azumi, sama anhu waliyuhu. To ita ce shugaba ya ce a samu wani majibincinsa yi masa wannan azumin.
نعم. تابعه ابن وهب عن عمرو.
To Ibn Amrin wa mutaba'ar Ibn Wahabin yayi mutaba'ar wannan hadisi daga Amru, ya bi wato a ayuna kenan.
نعم.
Yawwa, shi kuma daga haka nan Yahaya bin Abu ya rawaite shi daga Ibn Abi Ja'far cewa wanda ya mutu akwai azumi a kansa, sama anhu waliyuhu.
رواه يحيى بن أيوب عن ابن أبي جعفر
Yawwa, to shi yasa wannan shine matafiyar Imam Shafi'i, wato a mazhabarsa fil qadimi, tun kafin ya shigo Masar. An sani da a Iraki yake. To daga baya kafin ya zo Masar ya haɗu kuma da malamai da irin su Laisu ɗan Sa'adu, kuma Allah da yi masa wani fatahin, wannan shine mazhabarsa, cewa duk wanda ya mutu to za a samu wani majibincinsa yi masa azumi ko da ba da izininsa ba. Shi yake a wannan mazhabar tasa fil qadimi ma yake cewa ko da ajnabi ne, in dai mamacin yayi izini ya masa, to sai ya masa. To amma daga baya sai fatawarsa sai ta canja, sai ya tafi akan cewa wannan a cikin bakance ne kawai. Idan a cikin bakance ne, to shikenan. Imam Shafi ya ce to wato ya mutu ya yi alkawarin yin azumi, to sai wani sai ya masa. Amma in na wajibi ne, wani ba zai masa ba. Wannan kuma ya fa'idanci ne saboda a hadisin ya zo, a cikin hadisin ya zo ta wata hanyar cewa man mata wa alaihi siyamu nazarin, wanda ya mutu akwai azumin bakance a kansa, to shikenan sama anhu waliyuhu. Kuma za mu yi hadisin nan gaba kaɗan cewa wata ta zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama take cewa akwai azumin bakance a kanta, shugaba ya umarce ta da cewa ta rama wannan azumin, cewa ya haƙƙin Allah shi ya cancanta ma da abiya. Kaga sai ya tafi akan cewa ashe wannan akan azumi ne wanda yake na bakance. Yawwa, wanda kuma ita ma matafiyar Abu Hanifa, shi ma suna ganin a'a, ba za a yi wannan azumin ba. Shi a garinsa sai yake ganin wayu da ama anu, ciyarwa za a yi, saboda shi ma ya kafa hujja da cewa wannan na bakance ne. Sannan kuma akwai hadisi da ya zo, ina zaton daga Ibn Abbas ne, umarnin shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa ciyarwa za a yi. Mu ku a nan mu ma kaga a mazhaban mu ta Malikiya, mu ma saboda ita azumi ibada ce wadda yake badaniya, ibada ce wadda take fardu ainin akan kowa. Su ma sun tafi a Malikawa cewa wani ba zai yi wani azumi ba, abinda zai yi za dai iya ciyar masa. In ya mutu bai yi ba sai a ciyar masa, amma ba zai masa azumi ba. Duk sun kafa hujja ne su ma kuma kakkace sun kaucewa hadisi, suna kan hadisin, saboda hadisin ya zo ta fuskar cewa siyamu nazarin ake nufi, ba wai sai azumi ne wanda yake na wajibi ba.
نعم.
Yawwa.
Yawwa, su a gurin Hanabila ne suka tafi cewa za a iya masa ɗin a cikin Ramadana ko siyama nazarin ko ma azumin kafara ne. Su Hanabila ne kaɗai suka tafi akan haka. Saboda haka abin da malaman nan kaga sun hango Allah yi musu buɗi a ciki, to wannan abin ita ce gaskiya. Duk irin kwanyarka ba za ka yi irin kwanyarsu ba, irin ma'aunan da suke amfani da shi. To Allah kuma alam. Na muje.
حدثنا محمد بن عبد الرحيم حدثنا معاوية بن عمرو حدثنا زائدة عن الأعمش عن مسلم البطيني عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن أمي ماتت وعليها صوم شهر فأقضيه عنها.
To wannan hadisin Muhammad bin Abdurrahim ke ne ya daga shi zuwa ga Abdullahi bin Abbas, yake cewa wani mutum ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya ma'aikin Allah, inna ummi.
نعم.
Yace haƙiƙa mahaifiyata ta mutu kuma akwai azumin wata guda a kanta, yanzu na iya rama mata?
وعليها صوم شهر فأقضيه عنها. قال: نعم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce na'am.
قال: فدين الله أحق أن يقضى.
Yace to ai bashin Allah shi ya fi cancanta da a biya akan na bawa, tunda ana binta sai a biya mata din, haƙƙin Allah ne.
قال سليمان.
Suleiman ɗan Mihranu shine a Amashi ya ce,
فقال الحكم وسلمة ونحن جميعا جلوس حين حدث مسلم بهذا الحديث.
ya ce da Hakamu ɗan Utaibatu da Salamatu ɗan Kuhailu, yake cewa mu ukun nan dukkaninmu muna zaune yayin da shi Muslimul Baddini ya zantar da wannan hadisin.
قال.
Yace da Hakamu da Salamatu suka ce,
سمعنا مجاهدا يذكر هذا عن ابن عباس.
ya ce mun ji fa Mujahidu yana ambata wannan hadisin daga Abdullahi dan Abbas, in ji Hakamu da Salamatu.
ويذكر عن أبي خالد حدثنا الأعمش.
Kaga shi sai zama a Amashi ya ji hadisin nan ta gurin mutane uku kenan a majalisi guda ɗaya.
نعم.
Farko ya ji shi daga Muslimul Baddin, ya ji daga Sa'id dan Jubairin, ya ji kuma daga shi Hakamu.
نعم. نعم.
Sannan kuma ga kuma Salamatu, shi kuma da shi da Hakamu sun karɓa daga gurin Mujahidu. Na'am.
ويذكر عن أبي خالد.
Yace ana ambata ma daga Abu Khalid.
حدثنا الأعمش عن الحكم ومسلم البطيني وسلمة بن كهيل عن سعيد بن جبير وعلاء ومجاهد عن ابن عباس.
Na'am. Na'am. Dukkaninsu wannan daga Abdullahi dan Abbas.
قالت امرأة للنبي صلى الله عليه وسلم:
Yace cewa wata mace ta faɗa wa shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa mahaifiyata ta yi wafati.
إن أختي ماتت. إن أختي ماتت.
Eh, huti ya ce a nan?
نعم.
Yace ‘yar uwata ta yi wafati.
وقال يحيى وأبو معاوية.
Shi kuma da Yahaya da Abu Mu'awiya suka ce,
حدثنا الأعمش عن مسلم عن سعيد عن ابن عباس قالت امرأة للنبي صلى الله عليه وسلم: إن أختي ماتت.
ya ce wata mace ta ce wa shugaba sallallahu alaihi wasallama, inna ummi mata, haƙiƙa mahaifiyata ta yi wafati. Wa qala Ubaidillahi
عبيد الله عن زيد بن أبي أنيسة عن الحكم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قالت امرأة للنبي صلى الله عليه وسلم: ماتت وعليها صوم نذر.
inna ummi matat wa alaiha sawmu nazarin. Kaji ba? Yawwa, duk kaga da ya tattara hanyoyin da ya samu hadisin duk dai sun tike kan Ibn Abbas. A wancan na biyu sai yake cewa ita macen yar uwa ta ce.
نعم. نعم.
A na ƙarshe kuma ya ce sai ta ce mahaifiyata ta ce.
نعم.
To kaga sai ya ce abin da tambayi shugaba, inna ummi matat wa alaiha sawmu nazarin, mahaifiya ta yi wafati akwai azumin bakance a kanta. To ta nan wayannan malaman da muka ambata su Imam Maliku da Abu Hanifa da shi Shafi'i, kaga sai suka ce wannan ramuwar ba akan azumi na wajibi ba ne, sai dai akan azumi na bakance.
نعم.
Yawwa. To Allahu alam kuma.
وقال أبو حريز حدثنا عكرمة عن ابن عباس قالت امرأة للنبي صلى الله عليه وسلم: ماتت أمي وعليها صوم 15 يوم.
Matat ummi wa alaiha sawmu, mahaifiyata ta mutu akwai azumi kwana 15 a kanta.
باب متى يحل فطر الصائم.
Yan kaga yadda ya sassarƙa wannan isnadin, su fa wayannan bayan Allah ya hore ajiye su ne akan kai wasiwa aikin annabi fa, wato hadisan manzon Allah aiki.
Wanda yanzu aka baka a karanto ma kana jin larabci ka fassara su, fahimtar su ma sai ya rikitar da kai.
Gaskiya.
Amma su duk sun kiyaye.
Tar.
Allah ya aje kawai don su yi wa wannan fanni na hadisi aiki.
Gaskiya.
Na'am, to mu je.
Babun mata
Wannan duk duniya ko ba wanda ya sa maka akan aikinsa da maganganunsa a dinga kiyayewa, wannan sai shugaba.
Sallallahu alaihi.
Sai ka zama profesa akan kawai yaya kake zaka kiyaye aikin shugaba da a ƙawala na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na'am, to mu je.
Babun Sa'imi.
Haza babun. Yace to yaushe ne wato lokacin wato da mutum zai ajiye azumin sa, wani lokaci ne lokacin da mutum zai yi buɗe baki?
Wa afdara Abu Sa'id al-Khudri hina gaba qursu.
Yace Abu Sa'id al-Khudri wato ya ajiye azumin sa, ma'ana yayi fudur lokacin da kaskon rana ya buya.
نعم. حدثنا الحميدي حدثنا سفيان حدثنا هشام بن عروة قال: سمعت أبي يقول: سمعت عاصم بن عمر بن الخطاب عن أبيه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa garabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im. Wannan hadisin Humaydi kenan. Abdullah ibn Zubair yana daga cikin manyan sahabban Ibn Uyayna. Ya daga shi zuwa ga sayyidina wato Asim bin Umar bin Al-Khattab, shi ko ga babansa Sayyidina Umar, yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce
إذا أقبل الليل من ها هنا.
Izan dare, duhun dare ya fuskanto, min hahuna, daga nan, ma'ana daga wajen jihar gabas.
وأدبر النهار من ها هنا.
Shi kuma yini, hasken yini ya juya ya bada baya, min hahuna, shi kuma daga wajen jihar yamma.
وغربت الشمس.
Rana ta faɗi.
فقد أفطر الصائم.
To shi kenan kuma mai azumi ya ajiye azuminsa. Yawwa, mai azumi an shiga lokacin kuma fuduwar, ko baka ajiye azumin naka ba, shikenan azumi kuma ai an riga an gama, an ajiye azumi. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Kaga wannan duk fassarar Qur'ani yake yi. Yawwa, ku ci ku sha har sai farin zare ya bayyana daga gare ku, min al-khayt al-aswad. Yawwa, ma'ana min al-fajr ya ce shine al-fajr.
نعم. قال إسحاق الواسطي.
Ya faɗa.
حدثنا خالد عن الشيباني عن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر وهو صائم.
Na'am.
فلما غربت الشمس قال لبعض القوم: يا فلان قم فاجدح لنا.
Na'am, wannan hadisi Ishaqul Wasiti kenan, Shehun Buhari, ya daga shi zuwa ga Abdullahi bin Abi Aufa, yake cewa mun kasance tare da shugaba sallallahu alaihi wasallam fi safarin, a cikin wata tafiya, an ce a Ramadanu ne, a tafiya fatahu Makka ne.
نعم. فلما غربت الشمس
To alhalin kuma a cikin tafiyar nan shugaba sallallahu alaihi wasallama da sahabbai an ɗauko azumi, yace falan ma gabati shamsu, yayin da rana ta faɗi.
قال لبعض القوم: يا فلان.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga shashin wani daga cikin sahabbai.
نعم.
Bila ne kamar yadda wasu suka faɗa.
نعم.
Yace ya kai wani.
قم فاجدح لنا.
Yace ka tashi ka dama mana kulli, ka dama mana kamar kulli abin da za mu buɗe baki.
نعم. فقال: يا رسول الله، لو أمسيت.
Sai ya ce, ah, ya ma'aikin Allah, lau amsaita, ina ganin ko za mu lokacin yamma ya shigo tukunna, saboda shi a lokacin yana ganin hasken rana, yana ganin kamar rana bata faɗi ba.
نعم. قال: انزل فاجدح لنا.
Ya ce, Shugaba ya kuma ce masa, ka dai sauka ka dama mana kulli, in zulfaj dahalana. Faƙala ya rasul, ya kuma cewa ya ma'aikin Allah, lau amsaita.
قال: انزل فاجدح لنا.
Na ukun shugaba ya kuma ce masa, in zulfaj dahalana. Qala inna alayka naharan. Ya ce ya rasulullah, ina ganin a kora goyi ne, rana bata faɗi ba.
قال: انزل فاجدح لنا.
Shugaba ya kuma ce masa, in zulfaj dahalana.
فنزل فجدح لهم.
Shikenan sai ya sauka, shikenan sai ya dama musu kullun.
فشرب النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sha.
ثم قال: إذا رأيتم الليل قد أقبل من هنا فقد أفطر الصائم.
Sannan ya ce: idan kuka ga duhun dare ya fuskanto daga nan,
فقد أفطر الصائم.
To shikenan, kuna ganin duhun dare ya zo, cikon sa yini kuma ya ba da baya, to fa kada aftar sa'imu, shikenan mai azumi ya ajiye azumin sa. Yawa, to kaga yanzu a cikin wannan hadisan shugaba ya ga ɗaya daga cikin sahabbansa, sauka ka dama mana kulli. Ya ce, ya Rasulullahi, law amsaita. Ya kuma gaya masa alayhi salatu wassalam, ya ce law amsaita, har sai da aka haka sau uku, sannan sai ya sauko kuma sai ya dama wannan kullun. To wani irin lokaci ya zo mana yanzu, yanzu wanda yake ta kwakula, yake ta kwakula, yake ganin nemo aibin sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, daga ya ga wannan sai ce to ai shikenan, kun gani ba ya aka an umarce shi na ɗaya bai zartu ba, aka kuma ce masa na biyu, sai a na uku, sai a na huɗu kuma sai ya zartu. To wanda kuma kai ne baka fahimta ba, a cikin wannan abin akwai tsananin girmama shugaba ga shi wannan sahabin, saboda ai da'iman a lokacin tashri'i ne suna cikin tsananin jawuwa zuwa gaban shugaba. Shugaba ya nuna musu cewa in rana ta faɗi, abin da suka fahimta ya fahimta, in rana ta faɗi duhun dare ya shigo, shine lokacin ajiye azumin. To kuma sai ga wani hukunci kuma an zo an ce masa yana ganin ga hasken rana fi ma zahara, kuma sai aka zo aka ce ya sauka ya zama kulli. Kaga cikin ladabi sai yake ganin cewa ai ga yinin rana a ciki. Sannan a cikin irin wannan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi wani irin zama da sahabbansa, wata irin mu'amala wanda wani zubin yana mu'amala da su da bashariyarsa ne alfarma. To su suna da fahimtar irin wannan. Akwai umarnin da zai yi, idan umarnin nan ya yanke da shi suna fahimta.
نعم.
Akwai kuma wani umarnin da zai zo ya yi, wannan a cikin irin sha'anin bashariyarsa ne ke musu basada a cikin bashariyarsa, tunda za ga har yana neman shawararsu.
Allah.
Shi ne fa komai duk abin da ya zartar Allah ya zartar, amma sai ga yana neman shawararsu. Kaga an zo nan wani babi kuma na wata irin mu'amala na bashariya wanda Allah ya umarci shi wannan mu'amalar da sahabbai. Irin wannan ne irin wanda ya faru a mun karanta shi a Sahih Bukhari, za mu so shi nan gaba. Kaga an dawo daga Hunainu, akwai ɗaya daga cikin sahabbai, kaga ya ga wani kafiri ya kifi kan wani musulmi zai kashe shi, ya far masa har ya samu damar ya kashe shi. Daga baya shugaba sallallahu alaihi wasallama yi umarni, duk wanda ya kashe wani katili, duk wanda ya kashe wani katili, to tubansa yana gurinsa. Shi kuma wannan sahabin inda yana da shaida akan haka, shi kuma wannan sahabin kaga bashi da shaida akan haka, sai ya tashi ya miƙe ya ce to wa zai mun shaida akan haka? To daga baya shugaba sai ya tambaye shi malaka, sai ga wa shugaba ai shi ya kashe wani kaza da kaza da kaza kaza da kaza. Sai aka samu wani daga cikin sahabbai sai ya masa shaida akan haka. Yana faɗan haka sai yake cewa amma ya Rasulullahi, tuban wannan kafirin yana gurina, ina so a halatta min shi, shi a biya shi da wani abin, ni in riƙe wannan tuban nasa. Kaga a take sayyidina Abubakar sai ya miƙe sai ya ce la hallahi, wallahi san ba zai yiwu ba wani zaki daga cikin zakokin Allah ya yaƙi, ya yi yaƙi, sannan kuma ka zo ka ce wai a baka abin tubansa nasa ne, kai kuma ka zo ka ce a bashi. Kaga a nan wajen shugaba yana wajen, idan ka sai ka ce ah, ai kuma Allah ce la taqaddimu bayna yadayillahi wa rasuli, kada ku gabata zancen Allah da manzon Allah. To ga sai na Abubakar kuma kaga yi magana a nan wajen. Kaga wanda bai fahimta ba sai ce to ah, ya aka yi haka? Wani sai ya ɗauko ayal Qur'ani sai ya haɗa da nan wajen sai ya faɗa mutuncin sahabbai, wanda kuma ba haka ba ne.
Bai fahimta ba ne. Su sahabbai akwai ma'amalar da shugaba yake yi da su, wanda a cikin ma'amalar ana iya ba wani ya zartar da wani abu a cikin wani lamarin. Kusan irin abin da aka umarci Sayyidina Ali a Hudaybiya na cewa ya goge sunan Sayyidina Rasulullahi, kaga ya ce wallahi la amhuka, ba zan goge ka ba, kuma yana kan gaskiya akan wannan abin. To shi yasa dan Allah ƴan uwa sai mun dinga faɗi kula da irin waɗannan abubuwa. Su fa sahabbai Allah ne ya lulluɓe su da shugaba, Allah ne ya zaɓe su, Allah ya girmama su, kuma ta su ne wannan addinin ya zo mana. In za mu soke su, to gabaki ɗayan addinin ma sai a jefa mutane cikin shakku. Yanzu misali, sai da Aisha a cikin hadisin hadisul ifki, a ƙarshen hadisin mun karanta cikin sahihi, sai da na Abubakar ya ce mata ki tashi ki je ki gode wa shugaba, sai ta ce a'a. Haka ta faɗa, ta ce ba wanda zan gode wa sai Allah. To me za ka fahimci wannan?
Yaki.
Mafaka guda biyu ce, ko dai ka tafi akan irin abin da sufaye suka tafi, tana cikin muƙamin istilami, tana jam'u da Allah, ta faɗi wannan abin cikin hali. Shi kuma irin wannan abin in ya zo ga mutum cikin hali to ma'azurin ne, tana cikin hali ta faɗa, irin yadda Annabi Musa ya yarda Allahn attaura ya jifa da shi, ai saƙon Allah ne, kaga ya ne yana cikin fushi, yana cikin hali. Ko kuma irin na hadisin nan wanda yana cikin Sahih Muslim, kaga wanda ya tafiya ƙarshe taguwarsa ta faɗa, manzo Allah ne ba da labari, daga baya ya ganta da ya ruɗe sai yake cewa ya rabbi anta ana anta abdi wa ana rabbuka.
Wa ana
Sai ya ce ya Ubangiji, wai anta shine Allah, kai ne bawansa. Mutum ya ce kai ne bawana, mazala ne ba da labari. A zahirin kalmar in mutum ya faɗa cikin hissinsa kafirci ne, amma ya faɗa cikin hali wanda su ne matafiyar mahaƙiƙai. To dole ka tafi akan wannan, kai wannan mafitar, ko kuma ka yi irin abin da Ibn al-Mubarak ya faɗa a cikin wannan hadisi na Sayyida Aisha, da sai na baka ya ce ki tashi ki gode wa shugaba, ta ce a'a, ba wanda zan gode wa sai Allah. Sai Ibn Mubarak ya ce la adari ma aqulu, ban sani ba, ban san me zan ce akan wannan ba, yayi shiru.
Kuro.
To mu ma abin da ya dace mu, abin da baka fahimta ba kai shiru, ban gane ba, ban fahimta ba.
Shine.
Ko kuma ka bi abin da su shugaban suka bi na kyakkyawar mafita. Saboda sahabbai Allah ya girmama sahabban manzon Allah, Allah ya girmama su, taba su taɓo shugaba ne.
Kana ina.
Allah ba zai kewaye shugaba da waɗanda ba mutanen kirki ba.
Gaskiya ne.
Ya zama kuma su suka ɗauko addinin suka je da shi har inda suka je, kuma a haka ko a ba mala su fa duk suka kawo mana wannan addinin, ko ya me za ka da su ne wannan addinin ya watsu. Allah sa mu dace.
Amin. Allah saka da alheri.
Mun kai ƙarshen sa?
Na.
To alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Hadisin da zai ƙara kawo. Amma sai sai dan kullu, dan dawo mana kullu. Dan dawo mana.
Alhamdulillah.
Ba ce je ka yanka mana toran nan ba.
Alhamdulillah. Tawakkal ya addu'a.
Da shi.
Bismillah. Amin.
Sallah. Bai ba.
Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri. Wannan karatu Allah ya sa ya zauna a zuciyarmu, Allah ya sa ya zauna a zuciyarmu. Allah kuma ya ba mu fahimta, ya ba mu ganewa. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ai duk bayanin da aka yi ya gamsar kuma ya wadatar. Babban fata dai a samu kyakkyawan tawajjuhi. Shehu yakan ce da mu Al'ilmu ya hatifu bil amal. Shi ilimi da'iman abin da ake nema ya baka kyakkyawan fuskantar Allah. Duk ƙarshen duk bayanan da ake yi, abin da ake nema dai a fuskanci Allah, kuma a samu kyakkyawan fuskantar Ubangiji, sannan a samu hasken imani. Babu daɗi ba rage, iyakar duk karatu in dai al'ilmin nafi'u ne, to wannan haka yake. Ba kamar yadda lokacinmu ake zarmewa daga nan mutum kuma sai burkinsa ma ya tsinke, i ta yi, i ta yi, i ta yi kuma. Saboda kaga wannan shine matafiyan magabata, in dai gaskiya fa ake nema, kuma wani abu ake nufi daban, kuma sai mutum ya je ya shiga nan kuma rami ne da ba zai san ma iyakacin zurfinsa ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu dacewa. Isa ilimi ba wai abin wasa ba ne, ba abin wasa ba ne. Kuma shi da'iman ilimi sai da mai koya ma, sai ka karɓa. Da ka yanzu rashin karɓan ne da yawa yasa ake fadawa cikin rami. Eh, kurin ka ga dai ga abu dai ka karanta shi, amma za a gaya maka wannan da ka karanta din akwai yadda ake fahimtarsa, ba taka fahimtar za ka yi ba. Warai to galibin kuma yau mafi yawan rigimar duniya ita ce wannan kurun, iyakacinta kenan. Sai mutum ya ce to me za a ƙara min bayani a nan bayan ga abu an faɗe shi? To dole ne duk abin da aka faɗa iyakan nan gurin ake nufi? Ba haka ake nufi ba. Ana nufin abubuwa ne da yawa, kuma a ƙarshe sai a fitar da mashhadi na gaskiya. To daga nan kuma ilimi ya zama mai amfani. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya saka wa halifa da alkhairi, Allah ya masa jan gora, Allah kuma ya ba mu kyakkyawar zuciya, ya ba mu kyakkyawan imani. Allah kuma yadda wannan wata na Ramadan yake fuskanto mu, ya Allah ka sa mu shige cikin sa'a.
Ballighna Ramadan.
Allah kuma ka sa mana daga cikin yantattun bayinka. Allah ka yadda da mu, Allah ka yadda da mu. Maulan mu Shehu Al-Harazimi, Allah saka masa da alkhairi, Allah jaddada masa rahama, Allah ka raye zuri'arsa, Allah ka raye gidansa, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fati.
Allah.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.